Wato idan mutum yana ya jin yunwa sosai, sannan kuma ya duba aljihunsa ba kuɗi, ba shi da ko sisi, ma'ana ya yi broke, sannan kuma ga zuciyan shi, wato an yaudare shi ko an yaudare ta sosai. To wannan idan ya samu kanshi a cikin wannan matsatsin, yakan koya mana wani lesson. Mukan ɗauki darussa masu kyau daga cikin lokacin da ka samu tsinci kanka a cikin yunwa da kuma aljihunka ba komai, sannan kuma gashi kana da broken heart. Mukan samu lesson. Lesson ɗin ba su da daɗi, amma kuma wallahi su suke preparing ɗinmu mu zama wani abu nan gaba. In baka iya utilizing ɗin wannan lokacin ba, to shine sai ka shiga ɗauke-ɗauke, ka ɗauki abin da ba naka ba. Amma a lokacin da zaka zauna, zaka ga tunaninka mai kyau ne. A wannan lokacin da kai wannan irin tunanin, da zaka ɗauki biro ka rubuta duk tunanin da kai na abubuwan da ya kamata ka yi domin rayuwanka ta inganta. Kuma in ka samu arzikin, ka samu kuɗin, ka bi wannan tunanin, domin wannan tunanin da ka yi a lokacin da kake cikin yunwa, kake cikin broke ɗinka, wallahi shine tunani na gaskiya. A lokacin da ka fara tunani lokacin da kake da kuɗi, wannan na ƙarya ne. To ka ɗauki ka bi wannan tunanin da ka yi, za ka ga rayuwanka tana kyau, tana inganta. Amma wani lokaci da zaran ka samu kuɗin kuma, sai ka yarda wannan tunanin da ka yi shi lokacin da kake broke ɗin, sai ka ga rayuwanka kuma ya koma ya zama shashashan rayuwa kawai. Saboda haka mutane, muna kira gare mu, musamman ma matasa, don Allah, idan ka tsinci kanka a cikin wani hali mummuna na yunwa da kuma broke, wato ma'ana rashin kuɗi, to ba za ka karka damu. Yana shirya ka ne na ka zama wani abu. Ka dinga amfani da duk wani, ka ɗauki advantage na duk halin da ka samu kanka, kuma kar ka ɗauki mummunan advantage, ma'ana ka ce, "To ai tun da yanzu ina cikin wani hali, bari in duba ga waye ajiye in ɗauka." Wasu ma saboda tsaban mutuwar zuciya har masallaci suke zuwa su ɗauki takalmin mutane su sayar. Daga nan an ci kenan, ana ta gaba gaba kenan a sata. Amma idan zaka zauna ka bi wannan tunani da ka yi na ya zai kai ka inganta rayuwanka, me za ka yi, ya za ka yi ka rinka savings ɗin, ka je ka fara ƙananan ayyuka, sannan kuma kana savings ɗin ₦10, ₦20 ɗinka, wallahi wata rana sai mutane su yi mamakin ka. In mun yi wannan, na sha faɗa kuma ban kunyan faɗa, wallahi na yi gadi, amma yau baka isa ka kira ni mai gadi ba, sai dai ni in ɗauki masu gadi. Wannan faɗa wa kowa. Dan Allah ya mana sharing, I liking, I reposting. Thank you very much.